Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 33. Kusan mintuna 20 suka ɗauka kana suka iso gidan. Tun daga bakin gate 'yan sanda suke ta sara masa, don a yanzu ƙofar gidan maƙil yake da sansanin 'yan sanda. Za su kai aƙalla 200. Cikin harabar gidan suke ta shiga da lemuka daga cikin babbar motarsu, haɗi da ruwan faro. Kowannensu fuskokinsu babu annuri. Ganin isowar Ridwan ya sanya wasu daga cikinsu ƙarasawa harabar gida cikin hanzari domin buɗe masa murfin mota. Tun kan su buɗe ya buɗe da kansa. Hakan ya sa cikin hanzari suka buɗe wasu Larai murfin motar. Cikin hanzari Larai ta fito, kana ta fito da Amatullah tana mai riƙe hannunta gam cikin nata. Ita kuwa mama tana fitowa kallon harabar gidan take, don an ɗau shekaru rabanta da gidan sai yau. Ridwan magana yake da yaransa, hakan ya sa ya ba su baya. Yana magana yana mai nuna musu yadda za su tsara komai har abincin da za a karrama manyan baƙi da shi. Waigowar da zai yi, hakan ya yi daidai da faɗuwar gyalen Amatullah a ƙasa. A hanzarce ya ƙarasa wajen domin ɗauke mata gyalen a ƙasa. Yana sanya hannunsa ya yi daidai da durƙusawarta. Carab hannayenta a kan nasa. Cikin sauri ya ɗago kansa daga durƙushewar yana kallonta kamar bai taɓa ganinta ba. Ita kuwa kallonsa take kallo kamar baƙon mutum a wurinta. Rashin motsawarsu ya sanya Ridwan darawa, don sosai abin ya ba da kala kamar wasu masoya. Ganin yadda suke kallon juna babu ƙiftawa ya sanya shi cikin hanzari ya ɗauko babbar wayarsa yana dannawa ya musu hoto yana murmushi. Mama da Larai kuwa sun zata wutar lantarki ce ta kama su. Ganin Amatullah ta yi hanzarin ɗauke hannunta a kan nashi ya sanya su sanin a lallai ƙalau suke. Shi kuwa Ridwan cikin hanzari ya miƙe tare da ɗauko gyalen ya miƙa mata. Yana ganin ta karɓa ya juyo ya fuskanci mama tare da faɗin su je ya raka su ciki. Bin sahunsa suka yi, shi kam yana gaba. Ko da suka iso babban falon nasu, iske mami suka yi da ƙanwarta, da Anisa da Amina. Wani uban tsalle Amina da Anisa suka sanya jin wai an shigo da amaryar Ridwan. Mama da Larai cike da fara'a suka ƙarasa falon cikin jin daɗi suke gaishe da mami da ƙanwarta. Ita kam fuska ɗaure ta amsa musu. Idanta na kan Amatullah da ke zaune a tsakiyarsu a ƙasa. Shashshekar kukan Amatullah ya sanya ta kwaɓe baki domin kam ta kasa magana, so take ta ga fuskar amarya ta ga wacce iri ya ɗauko mata. Anisa da Amina har da ƙanwarta cikin jin daɗi suke faɗin, "Barka da zuwa amaryarmu. Ai nan gidan mun daɗe muna jiran isowarki, sai gashi Allah ya kawo ki. Mu nan da kike gani ƙannenki ne, wannan kuma ƙanwar mami ce. Muna addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya da mu baki ɗaya," suka furta cikin jin daɗi. Mama da Larai da Amin suka amsa. Larai cikin rawar murya ta ce, "Saratu, ga amana mun kawo miki. Mun san ba sai mun faɗa ba, za ki riƙe ta da kyau, in ta yi ba daidai ba, ki gyara mata, don yarinya ce," cewar Larai cikin sanyin murya. "Ƙwarai kuwa, insha Allah za ta yi miki biyayya," cewar mama cikin yaƙini. Jin suna ta surutai bata amsa musu ba, ya sanya su fara miƙewa don bin sahun Mansur da Ridwan zuwa ɗakin Amatullah da za ta zauna. Har sun kama hanya suka ji muryar mami tana faɗin, "Har ni za a gaya wa amana, ni ma amana ce a hannun Ridwan ɗin. Sai ku gaya masa ya riƙe mu da amana baki ɗaya. Munafukan banza da wofi, kun hure wa yaro kunne baya jin maganar kowa sai taku, wallahi sai na yi ƙarar ku, in ba ku ƙyale ni ba," ta ƙara zancen cikin ruwan bala'i. Tana ganin fitowar Ridwan tsit kake ji, ta yi shiru kamar ba ita ke bala'i ba. Ridwan cikin mamaki yake faɗin, Ina nake jin tashin hayaniya ne? Ya yi magana yana kallon Larai da suka sauya lokaci ɗaya. Muryar Mami ya ji tana faɗin, "Wallahi babu wani hayaniya, amarya aka kawo min, shine nake mata nasiha." Ta ƙarasa zancen tana kallon su Anisa da suke riƙe baki. "Ok, to ku shigo ga ɗakin nan, ai dai Mami ta ganta ko?" Ya yi magana yana tambayar Larai. "Eh, na ganta, yarinya kyakkyawa da ita, tubarkalla." Ta bashi amsa, san ba ta son Larai ta ce wani abu. Mama da Larai mutuwar tsaye suka yi don Mami ta wuce tunaninsu. Ita kuwa Amatullah cikin ranta sai faɗi take, Mamar Ridwan, dama haka kike, ai gidan kika zo in dai ni ce," ta yi furucin ƙasan zuciyarta, don ta san Allah ya yi ta da tsiwa. Shi kuwa Ridwan kama hannun Mansur ya yi suka fice daga falon. Mama da Larai shigar da Amatullah suka yi ɗakin. Ko da suka ƙarasa sosai suka yaba furnitures ɗin don ba ƙaramin haɗuwa falon ya yi ba. Kujeru na alfarma ya sanya mata, kana ɗakin ya sha gyara iya gyara. Duk inda suka leƙa sai sambatu suke. Ɗakinta suka shiga, nan ma kallo ya ƙare ganinsu. Yadda gadajen nata na ƙasar Turki ne, sun haɗu iya haɗuwa mai kalar golden. Zaunar da ita suka yi a bakin gado, su ma suka samu guri suka zazzauna suna faɗin, "Masha Allah," suna ganin yadda fanka da sanyin AC ke kaɗa su, haɗe da ƙamshin turaren air freshener mai daɗin ƙamshi.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bayan sallar Juma'a maƙil ƙofar gidan Ridwan, jama'a ta ko'ina ana zazzaune kan kujeru na alfarma. Can gefe ɗaya wata mota ce ta faka gaban gidan. Ridwan na ganin motar cikin hanzarinsa ya taso, haka ma ma'aikatan suna faɗin, "Barka da zuwa amarya." 'Yan jaridu da masu wayoyi sai ɗauka suke yi da wayoyinsu. Daidai lokacin da ɗaya ƙafarta ta fito daga motar. Tana ƙarasa fitowa 'yan sanda suka zagaye ta, suna ƙoƙarin kai ta mazauninta. Kankace mai harbi yaran ƙarfin iko suke yi, suna ƙara cuso kansu cikin taro, wanda tuni Ridwan ya fara kauce musu. Duk harbin da suke masa sam baya shiga jikinsa, sai cusawa yake tsakankanin yaransa, yana mai ƙara yin tsalle, yana yin sama, yana durowa. Ta ƙasa ya fara sakin harbi wanda duk wanda ya samu a ƙafafu ne yake ta harbinsu. Cikin yaran ƙarfin iko mamaki ne ya kama su ganin yadda suke harbi cikin jami'ai, babu wanda ya faɗi da sunan mutuwa, amma su kam suna ta harbinsu a ƙafafuwa. Babban yaron ƙarfin iko jefar da bindigarsa ya yi, ya riƙe wuƙa mai kaifi yana nuna su da ita. Su kam ganin hakan suka hanzarta harbin ƙafafunsa, suna ƙoƙarin ƙara kai masa harbi a ciki. Cikin hanzari Ridwan ya dakatar da su don babu kisa a cikin operation ɗinsu. Babban yaron ƙarfin iko wuƙar yake ci gaba da nuna musu yana ƙarasowa wajen Amatullah da aka lulluɓe da lulluɓi. Kana cikin hanzari da ƙoƙari irin nashi ya cafke wayarta wanda ya ɗan sa ta yin ƙara. Shi ma kuwa cikin zafin nama ya yaye gyalen da ke kanta, cikin tsoro da fargaba yake kallon Umar. Da baya-baya ya fara gudu yana faɗin, "Malam, me ya kawo ka nan? A'a, wannan ai ƙanin malam ne. Me ka zo nema a hannunsu?" Ya ƙarasa furucin yayin da 'yan sanda suka zagaye shi. Kana suka murɗe hannunsa suka karɓe wuƙar da ke hannunsa. Cikin ihu da fitar hayyaci ya ce, "DSP Ridwan mai nasara, lallai ka amsa sunanka mai nasara, sai dai kash, duk cikinmu babu oga, kama mu da kai na banza ne, don wallahi Haruna ƙarfin iko ya fi ƙarfinka." Ya ƙarashe zancen yana kallon yadda ake sanya masa ankwa a hannayensa. Yaran ƙarfin iko dukkansu Ridwan sawa ya yi aka kai su asibiti domin cire musu bullet ɗin da ke ƙafafuwansu. Ridwan kallon babban yaron ƙarfin iko yake yana murmushin gefen baki. Kana cikin ƙasaita da taƙama ya ƙaraso gabansa har suna jin numfashin juna. Cikin kakkausar murya ya ce, "Kar ka damu Sadiq, domin kuwa na tabbatar a duk inda Haruna yake hankalinsa a tashe yake. Sannan dama ai ban ce maka na fi ƙarfinsa ba, amma ina mai tabbatar maka Yadda ka shigo hannu, haka ubangidanka zai shigo hannu. Ai kuna tafiya ne kuna barin sawayenku a fili, kun zo ɗaukan Amatullah ko? Sai kuka ga Umar. Yanzu kar ka damu, za a kai ka gidan maza, in na zo za mu ƙarasa. Ya kai ƙarshen zancen tare da bawa yaransa dama a tafi da shi. Sosai Sadiq ke ihu yana faɗin lallai za su san ko shi wane ne, domin sun tafka babban kuskure da suka kama su. Ya yi furucin yana fisge-fisge, amma ina, jami'ai sun hana shi ƙwaƙƙwaran motsi. Rudwan ganin duk an fice da su ya sanya shi zaro babban wayarsa tare da danna kwamishina kira. Cikin ban girma yake sara masa kamar yana ganinsa, kana cike da ladabi ya soma yi masa bayanin abin da ya faru. Kana da ɗaukan da CCTV ta yi duk za a kawo masa ya yi kallon yadda aka gudanar da aikin. Sosai kwamishina ya ji daɗin bayanan Ridwan ya kuma jinjina ƙoƙarinsa matuƙa. Kana cike da jin daɗi yake ƙara jaddada masa ya ƙara haƙuri kaɗan, kada ya saki amaryar har sai ya kamo ƙarfin iko. Sun daɗe suna waya, sannan daga bisani suka yi sallama. Ƙarfin iko yana zaune daga shi sai ɗan aikensa, idanunsa sun yi jajir kamar wuta, cikin damuwa ya ce, "Ban san yarana sun koma shashashai ba sai yau. Uban me suke yi wannan lusarin ɗan sandan ya kama su, kuma wai har da Sadiq yana hannunsa? Na tabbata Sadiq ba zai taɓa faɗa masa inda nake ba. To amma sauran yaran in sun juya za su faɗi inda nake. Hakan yana nufin dole in yi taka tsantsan. Amatullah yana nufin ya ƙwace ta kenan, ya tafka babban kuskure. Wallahi zan ɓullo masa da wata hanyar da bai taɓa zato ba. Ina ce yanzu da makamai na tura a yaƙe shi a karɓo min ita. Yanzu kam, wasan zai canza." Ya kai ƙarshen zancen yana kallon yaronsa kuma ɗan aikensa da jajayen idanunsa. Kana gefe ɗaya Hasina ce take tahowa cikin tsananin damuwa, domin tun daga sama take jin yadda ƙarfin iko ke maganganu. Cikin kwantar da murya ta ce, "Haba Haruna, kar ka sare, wallahi ina mai maka alkawari, wallahi sai ka ga ƙarshen Ridwan, kuma Amatullah za ta dawo ƙarƙashin kulawarka. Kai dai kwantar da hankalinka. Maganar gidan nan, kai ka san babu wanda zai yi gigin nuna inda muke. Muƙaddara ko da hakan ya faru, to muna da tsarukan da za mu iya rusa masa tunani. Ko da sun shigo gidan nan, kai ma ka san haka ko?" Fesar da numfashi ƙarfin iko ya yi yana mai jin sanyi a zuciyarsa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Na san haka mai Hasina, shi yasa nake son batunki, don wallahi kina da hankali da hangen nesa, kuma kina bani shawara mai kyau a duk inda ta dace." Ya ƙara zancen yana mai kama hannun Hasina yana sakin ajiyar zuciya. Daga ɓangaren Ridwan kuwa, bayan sallar Magrib, bayan yaran Ridwan sun watse, 'yan sanda biyu kaɗai aka bari security domin gudun kota kwana.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ridwan bayan sun fito daga sallan Maghrib, shi da Kawu Lawan da Mansur suke tafi a mota. Cikin sanyin murya da gajiya da ke ɗawainiya da Ridwan yake faɗin, "Mansur, ya kamata ka kai su mama gida, don wallahi a gajiye nake. Yau ma sallar isha a gida zan yi. Sosai na tara gajiya, kwana 3 bana samun isasshen bacci. Ni da zuwa aiki sai ranar Monday. Sannan wannan yaron Umar zan ba da belinsa ga Dr. Abdullahi ranar Monday. Yanzu haka na sa an kai shi gidan ɗaya daga cikin yarana." Ya ƙara zancen cikin gajiyawa. Mansur cike da kulawa yake kallonsa, don sosai ya ga gajiya na ɗawainiya da shi. Cikin muryarsa ta ɗabi'a ya ce, "Ridwan, gaskiya na ga ƙoƙarinka, ka ajiye aikin nan, don wallahi aikin fawa ɗinmu ya fi wannan sauƙi. Ni fa ba ni son ka da aikin nan." Ya yi furucin cikin muryan tausayi. Ridwan kallon Mansur yake da gajiyayyun idanunsa, kana cikin sanyi ya ce, "Mansur, in ka ce na ajiye aikin nan, ai sai na ajiye." Ya ƙara zancen yana mai buga hon. Cikin hanzari jami'an suka wangale masa babban gate ɗin, suna mai masa barka da zuwa cike da girmamawa da sarawa. "Ka san ban san aikin nan tuntuni, kar a je a kashe min kai my Rid, ka san rasa ka daidai yake da rasa tawa rayuwar," cewar Mansur murya na rawa. Kawu Lawan da ke bayan motar girgiza kai yake yana sauraron yadda suke hirar tasu. Sam sun manta yana cikin motar. Ridwan na yin fakin ɗin motarsa cikin jerin motocin da ke jere a wajen, yana kashe wutar motar Kallonsa ya dawo a kan Mansur da idanunsa ya cika da ƙwalla. A'a Mansur, a kan me kake min kuka bayan ina da raina? Ka daina, bana so, bana jin daɗi. Aiki ne baka so, kuma na ji zan ajiye. Mutuwa kuma ai tare za mu bar duniya. Ka daina faɗin za a kashe ni, ba zan mutu ba. Sai lokaci na ya ƙare. Ya ƙarashe zancen yana mai ƙoƙarin fita daga motar cikin kasala. Mansur kam goge ƙwallon da ya taran masa ya yi, kana ya hanzarta fitowa tare da buɗe Kawu Lawan murfin motar, shi ma ya fito. Kawu Lawan gaba ya yi tare da faɗa musu zai shiga daga ciki. Suna ganin ficewarsa, Mansur ya riƙo leda a hannunsa cike da tsokana ya ce, "Yawwa mijin Faridat, na ce maka na yi maka siyayya, ko ka tambaye ni me na siyo?" Ya ƙarashe zancen cikin ‘yar dariya. Raurau da idanu Ridwan ke kallon ledar da ke hannunsa, kana cikin limshe idanu ya ce, "Don ka sai min abu, ai babu dole sai na san abin da ke ciki. Kai dai kawai mu je ka ajiye min kayana." Ya ƙarashe zancen cikin ƙasa da murya. Sosai Mansur yake dariya wacce take ƙara masa kyau da haiba. Cikin rage dariya ya ce, "Kazar amarya ce, tun da kai baka san ka siyo ba, shine na ga cancantar hakan, don ba na son ka bar 'yar mutane da yunwa." Ya ƙarashe zancen yana mai yin gaba. Ridwan cizon labbansa ya yi yana girgiza kai, don bai san kalar hukuncin da zai wa Mansur ba, wato ma kaza ya kawo. Bin sahun Mansur ɗin ya yi cikin hanzarinsa. Suna ƙarasawa falon, iske mami suka yi ita kaɗai a zaune. TV na kunne, da dukkan alamu sam hankalinta baya kan kallon. Takun tafiyarsu ne ya sa ta hanzarta waigowa tana kallon su, kana cikin hanzari ta miƙe tsaye. Ridwan da Mansuru suna ganinta cikin hanzari suka yi wajenta, cike da ban girma suke gaishe ta. Amsa musu ta yi sama-sama, idanunta na kan ledar da Mansur ya riƙe. "Wannan ledar ta mecece?" Cewar mami cikin jiran amsa. "Ledar ango da amarya ne," cewar Mansur ko a jikinsa. "Ban gane ledar ango da amarya ba, ina na uwar ango?" Ta yi magana fuska ta mau. Ridwan sam ko alama baya son hayaniya domin ciwon kai ne ke damunsa. Daga jeyin idanunsa yake kallonta, kana cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Mami, ai gashi nan ki ɗauka, duka naki ne." Ya ƙarashe zancen yana mai nuna Mansur da ya ajiye mata ledar. Sosai Mansur ya shiga shock ganin baƙon lamari da ya zarce tunaninsa. Cikin sanyin jiki Mansur ya ajiye ledar akan kujerar falon. Har sun kama hannun juna za su fice suka ji muryar mami tana faɗin, "Kai Ridwan, me kake nufi ne? Ai raba mana kazar za ka yi in biyu ce, ɗaya za ka bata, ni kuma ka bani ɗaya. Ko kuma in ce ku zo ku ɗau kayanku, kamar kyautar dama ba a san ranku kuka bani ba." Ta ƙara zancen cikin haushi. Ridwan da Mansuru kallonta suke yi kallo na tsanaki. Duk baccin da ke idanun Ridwan sai da ya washe. Cikin ɗan ɓacin ran da ya soma ziyartarsa ya ce, "Mansur, da Allah ɗauko ledar kaza amaryar nan ka kai mata ciki. Ai mami ta yi nata zamanin, yan sai ta bari wasu su ma su yi nasu." Ya ƙara zancen koɗar a cikin zuciyarsa. Mansuru kamar jira yake, dan Allah ya gani bai iya yi wa Ridwan musu ne tun farko, da wallahi ba zai taɓa yarda ya ajiye ledar nan ba, don sam bai san harkar karanta. Cikin hanzari ya je ya ɗauko ledar, yana mai isowa gaban Ridwan cikin sauke ajiyar zuciya. Ridwan murya na rawa ya ƙara da faɗin, "To yanzu dai na ɗauki kazata da komai na cikin ledar, kuma zan kai wa yarinyan nan don na tabbatar bata ci abinci ba." Ya ƙara zancen yana ƙoƙarin shiga ɗakin. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.